Jika nai na, wane da ya sa kaza na, sai ka ce ma wanga ƙabilar kaza na, wanga ƙabilar kaza na, wanga ƙabilar kaza na, wanga Barebari na, wanga Bahillace na, wanga Bahaushe na, wanga Bazabarme na, wanga Badakkare na, wanga Bazamfare na, wanga Bayar, ga sunan ƙabiloli daban-daban. Ka san Ɗan Fodio shi bai tsaya akan Fulani kaɗai ba. Me yasa waɗanga ka ɗumumuwan ga ba su bi tarihin Shehu sun ka gani ba? Nan wa share hanya ta nake, ban shigo akan waye mujaddidi ba. Wannan share fage na nake yi akan tarihin daular Usmaniya. To in kai mutum ya bi dai ya san wannan, sai ce a sannan kuma waɗannan wuraren garuruwan gaba ɗaya da wuraren da ya ba da tuta, shi Shehu Ɗan Fodiyo ba shi ya ce ni na Shehu daidai nake ba. Mabiyan Shehu na bayyana mu duniya Shehu daidai yake. Waɗanda masu ɗumumuwan jahilai ne, takwallai ne, amfani ne ake son a yi da su don a rosa addini, kuma bai ina sun yi kaɗan. Idan ma kakanninsu ne Shehu ya yi jihadi don a yaƙi kakanninsu suna arna, suka son yanzu su dawo, to ku dawo, akwai jinin Shehu na jihadi. Ku faɗa a faɗa a rosa, ku faɗa, amma masu ilimi su hito, ba jahilai ba. Waɗanda a can ɓoye suna iso ku, mallamai masu ilimi su su hito mu kwama da su. Duk wani malami mai kallon Shehu ba daidai ya jihadi ba, mai kallon jihadin Ɗan Fodiyo bai yi daidai da Ƙur'ani da sunna ba, mai kallon Shehu ta'addanci ya yi, mai kallon ba daidai aka yi ba, to da su da uwayen gidajensu su daina ɓoyewa gehe ana izu wasu takwallai ko wasu mata ko wasu shaggu 'yan ta'adda ko lalatacci ko jahilai ko takwallai. A'a, su hito da kansu waɗannan da a ɓoye, masu ilimi su hito, ba a maganar jahilai, su hito a zauna da su, su fito su gani menene manzon Allah yi, menene sahabban annabi ne yi, menene tabi'una da tabi'i tabi'in, miye ɓangaren sahabbai na Sham, na Dimishka, na kaza na kaza can ne yi jihadi, yaya sun kai, yaya na kaza. A taro tarihin duniyar daular kaza, daular kaza, daular kaza da ta yi jihadi an kai da duk duniya, a taro tarihin rubutunta da yadda an kai, a gani. Billahi azimi kana cimma daular mujaddidi in ka ɗebe ta annabi da sahabbai, ita ce one, ita ce farko akan alkitabu wa sunna. Ba rubutu ba ne, ba tabbatarwa ba ne. Duk inda mujaddidi ya kai tuta, ɗaliban da a can to waɗanda ya iske da rubuce-rubucen su akwai su, muna da su, sun tabbatar da abin da mujaddidi ya musu, sun gode ma Allah da shi, yadda ya isko su kuma ga yadda ya isko su. Mujaddidi lalle bai isko wannan ƙasa cikin tsintsan jahilci da takwalci ba, amma ya isko na ɓangaren ta ko shaƙin musulunci ba sai ba. Kuma ya isko wasu ɓangarori sun shaƙi musulunci suna aiki da shi, amma sun haɗa musulunci da kahirci. Sannan ya isko su babu aikin da suka yi illa lalata musulunci. Sannan ya isko waɗanda gaba ɗaya su kahirai na tsintsa. To waɗansu ɗin da an ka isko uwayensu da kakanninsu haka, suna ka baƙin ciki da ɗawan mujaddidi, sai dai baƙin ciki shi kashe su. Bari mu dawo, bari mu dawo farko bayan wannan shahida da ni. Alhamdulillah, mun karanta tarihin mujaddidi da littafai ne. Ina maimaitawa, ko yanzu ban rasa littafan mujaddidi da ɗalibai ne guda 300 ƙasa. To wanda an ka buga da wanda ba a taɓa buga, babban rasa guda 300. Kuma ana sai an cuci Hausawa, ba haka suka cewa ba? Domin Hausawa miya sunana Nuru na ta'ala Hausare, Hausare haka Fulani ka ce mu shi mu Hausare lokacin mujaddidi, don muna cikin Hausa wanda an zaune. To haka mu Hausawa ne, su ba haɗa Hausawa na tsintsa, uwayen namu Hausawa ne.
Kuma waɗanda mun ka aminta da kakanninmu da jihadin da an kai da Mujaddidi da sauransu. Saboda hakan ga har abada ba za mu manta da tarihin mu ba da daular Usmaniyya. Ni Muhammad Nuna ta Allah Hausare, mahaifinmu ɗan ɗan Usmanu, Usmanu ɗan ɗan Muhammadu Tambari, ɗan ɗan Ahmadu Maraki Katika da manyan shanu, ɗan ɗan Salihu ɗan Binta, sahibin Mujaddidi ɗan Fodiyo. Haka mu Hausawa ne, an gane ko? Saboda haka idan ana so a haɗa Fulani, a misalin kawo wannan tarihi, Fulani aka so a haɗa da Hausawa, to mu Hausawa ne, mun yarda da jihadin Mujaddidi ɗan Fodiyo, ballanta Fulani. Sannan kuma wuraren da Mujaddidi an ka bi shi ba Fulani ɗaya ba, Azbinawa da sauransu, su je su gani tarihi. Ba su je suka yawata ba, ka je can inda an kai waɗin ka gani, ai waɗanda a can sun yarda da tafiyar Mujaddidi. Gobirawa da suka son su haɗa, su samu littattafan Gobirawa wanda na yi zamani da Mujaddidi, sun yarda da lalle Mujaddidi daidai yake, kuma ya isku suna bisa ga ɓata, kuma sun gode ma abin da Mujaddidi ya yi. Su samu littattafansu in ba su da. Su samu littattafansu in ba su da. Duk ba su karanta ba. Zuwa gaba zan ɗaiɗaibo littattafan mallaman daular da Shehu Ɗan Fodiyo ya yi zamani da su na ƙabiloli daban-daban, waɗanda dukkaninsu sun yarda da da'awar Ɗan Fodiyo daidai take, kuma su ba Fulani ba ne, Hausawa ne da sauran ƙabiloli. Ba ƙabila biyu ɗaya Shehu Ɗan Fodiyo ya faɗa da ita ba, ƙabila nawa a ƙasar ga ko da ya taho. Bari mu dawo. Shehu Ɗan Fodiyo dama ba wai tashi ya yi kawai gidansu, ba tashi ɗaya kawai gidansu ya tashi ya rigima ba da ba su sani ba. In ba su sani ba, su taho a faɗa musu waye Ɗan Fodiyo. To Shehu Usmanu da ɗai jinin jihadi na tun zamanin Muhammadu Rasulullahi. Gadon jihadi ya yi daga Muhammadu Rasulullahi. Shehu Usmanu ɗan ɗan Muhammadu, ɗan ɗan Usmanu wanda aka fi sani da Fodiyo. Kakansa Musa Jakollo shi ya yi zamani guda da su mujaddidin addini ta ɓangaren rubutu da karatu, Jalaluddin As-Suyuti, na ƙarni na 8, zamanin da mai Jazuli wanda ya Dala'ilul Hairati suka haɗu. Ya so ya zo inda Suyuɗi, Allah bai kaddara ba, a Futa Toro, ɓangaren Senegal. Abin da ya yi hijira, yadda ka san ana hijira, mutum ya bar gari ya tai gari kaza karatu, ko ya ana wata rigima wani wuri ya bar can ya taho wani wuri. Wannan Musa Jakollo shi Allah Ta'ala ya kaddarci ya bar wannan ɓangare na Futa Toro ya faɗo Konni a Nijar. Yadda duk duniyar nan zaka ji wanga ya hijira ya je gari kaza, zamanin Annabi sahabi wani ya ta kaza, ɓangare kaza, shi ya faɗo a nan ɓangaren Konni a Tawa, Nijar, a ɓangaren Tawa State, a ɓangaren Madawa Local Government. Aka yi Ɗan Fodiyo a anguwa a shiyar da aka ce Mamaratta, hijira 1168. Mu mun zo ba ɗaya ba, ba biyu ba, mun zo har ɗakin da an kai Ɗan Fodiyo. Su sani ba wai haka ɗaya tafiyar Shehu ta tayi ba. Kuma yanzu haka masarautar ta Fodiyo tana nan wurin, inda kakannin suke da uwaye da kabura suna nan wurin. Wannan Musa Jakollo ɗin shi ma ba haka ɗaya yake zube ba. Kakan wancan nasu jika na ga waye? Ga sahabin Muhammadu Rasulullah, Uqbatu ibn Nafi'in. Waye Uqbatu ibn Nafi'in? Uqbatu ibn Nafi'in sahabin Muhammadu Rasulullahi ne. Shi ya taso ya taho a Misira a zamanin da ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah wanda ake ce ma Amr ibn al-Asi shina a Misira, dama ɗan uwansa ne na zumunta. Nan na waɗansu masu tarihi ke rubuta Uqbatu ibn Amirin maimakon Uqbatu ibn Nafi'in.
Uqbatu ibn Nafi'in ne, shine ɗan uwan Amr ibn al-As. Masu rubuta Uqbatu ibn Amirin ba a mamaki, domin akwai zumunta, kuma shi ma ya zo a wannan lokacin can. Kuma ko haka ɗin ne, waye Uqbatu ibn Amirin? Shine Uqba ɗan ɗan Amiru, ma'ana Abu Ubaidatun Jarrahi, ɗaya daga cikin al'asharatul mubashsharuna bil janna. Ko can ta tsaya, mujaddidi ya zama jikan wa Abu Ubaidatun Jarrah, ɗaya daga cikin al'asharatul mubashsharuna bil janna. Amma wannan Uqbatun Nafi'in yana cikin Qurayshawa, jinin Sayyidina Rasulullahi, jikan Fihiru, ɗan ɗan Maliku, ɗan Nadiru, ɗan ɗan Kinanatu, ɗan Kuzaimatu, ɗan Murrikatu, ɗan Ilyasu, ɗan Madaru, ɗan Nazaru, ɗan Ma'adu, ɗan ɗan Adnana, jikan ɗan Isma'il, ɗan Annabi Ibrahim alaihi salam. Zuriya Annabi Ibrahim, Adnana zuriya Annabi Isma'il. Wannan Uqbatun Nafi'in yana daga cikin Qurayshawa ta wannan ɓangaren, a wannan ɓangaren. Amma abin wanda ke faruwa, suna da alaƙa da kuma a ƙabila ga dangantaka su ga Rumawa, inda suka haɗu zuwa ga can.
Allah ka sa a gama lafiya.
A ƙabiloli dai sun haɗu da ƙabiloli daban-daban a ɓangare na zumunta da kakanni. Wannan baba ne da ya aure wannan, ga ƙabilarsu, wannan da ya aure wannan, ga ƙabilarsu. To bari in dawo ga wannan jinin na sahabi Uqbatun Nafi'in. Ka diba littafan malaman tarihi, waye Uqbatun Nafi'in? Kafin ka san komai, ka je a duniya, ba wai littafan su Ɗan Fodiyo ba, ka je ka diba Al-Isti'ab na Ibn Abdul Barr An-Namari, ka je ka diba wato ainihin Usdul Ghaba fi Ma'rifati Sahaba na Al-Hafiz Ibn Al-Asir, a je a diba Siyar A'lam an-Nubala na Al-Hafiz Az-Zahabi, a je a diba littafin Ibn Kasir, Al-Bidaya wa Nihaya na Al-Hafiz Ibn Kasir a tarihi, a je a duba ga sunan, waye Uqbatun Nafi'in. To lokacin da ya zo a Misira a zamanin Amr ibn al-Asi, waye Amr ibn al-Asi a cikin sahabban manzo Allah? Ka je ka diba tarihi, shine dan uwansa. Da ya zo nan, to sai ya tarar da Sarki Muzaffar. Sarki Muzaffar ya auren masa ‘yarsa wadda aka sani da suna Bajjo Mango. Wannan Bajjo Mango da ya hai ‘ya'ya da ita, ‘ya'yan nata ne suka tashi su ba sa Hausa, ba sa harshen babansu, ba sa harshen wa, sai suka tashi a tsintsan harshen Fulani. Wasu na ganin a to kenan ta ɓangaren su ce za a samu Rumawa. To sai suka tashi da harshen Fulani tare da harshe kowane irin harshe ne, ba wani harshe face tun zamanin Annabi Adam alaihi salam, wa allama Adam al-asma'a kulla, ba wani language wanda Annabi Adam bai sani ba.
Amma a wannan ɓangare na Afirka, su ne suka tashi suna magana da Fulani. To wannan tashin da suke suna magana da Fulatanci, a tsatson su ne aka samu Musa Jakollon da a tsatsonsa ne aka haifi Shehu Usman bin Fodiyo.